Ramatu, ɗan duba mun baya ki ɗaga zanin ki ga ko ta faɗo. Bai faɗo ba, har yanzu jini ne ke zuba kaɗan kaɗan. Sha'atillah. Sannu Adama.
Ba. Kai ko sunan unguwar ma ba mu taɓa hiran da kai ba.
Mai san ɗan tsuntsu shi ke bin sa da jifa. Tunda na isa asibiti aka ce baki shigo ba saboda baki da lafiya. Hankali na ya tashi, na kasa samun nutsuwa sai da na tabbatar na gano inda kike.
To ki yaushe ta haihu? Shi ne wa kawo ta asibiti ba sai yanzu? Wannan wani irin rashin imani ne? Mace ta haihu tun safe ku ajiye ta a gida, ba za ku kawo ta asibiti sai wannan lokacin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum. Har kin dawo?
Tun yaushe na dawo, har na yi wanka na huta ma. Kai kamata ma na tambaya daga ina kake.
Na je doctor's visit ne. Asibitin Dr. Lawan yana da wani kes babba.
Haka ka iya. Kullum ina gaya maka ka buɗe naka asibitin amma ka kasa. Sai dai kai ta bautar da kai.
To, ya za a yi? Zaman taron kenan. Dama ina so mu yi wata magana.
Ina jin ka.
Ina ga lokaci yayi da ya kamata na ƙara aure.
Me ka ce, dakta?
Ina so zan ƙara aure, DJ.
Amma ban taɓa zaton za ka iya kallon idona ka gaya mini irin wannan magana ba. Da me na rage ka? Da har za ka buɗe baki ka gaya mini za ka ƙara aure.
Dan Allah, ki yi magana a hankali saboda kada yara su jiyo mu. Ni baki rage ni da komai ba. Kawai dai ina buƙata na ƙara aure ne.
Dama na jima da sanin ka gaji da ni. Tun yaushe? Dama tuni na san ka gaji da ni.
Ni fa ban gaji da ke ba. Kawai dai ina so in raya sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ne domin ina da hali ina kuma da iko.
To na ji. Wace ce wacce za ka aura ɗin?
Nurse Zara ce. Kin san yarinyar tana da hankali kuma tana tarbiyya.
An zo gurin. A an zo wurin. Ai dama tuntuni na san daman akwai wani abu tsakaninka da wannan yarinyar. To wallahi dakta, bari ka zan gaya maka. Muddin ina raye babu kai babu auren kowace mace a duniya. Tana wannan tsinanniyar yarinyar.
DJ? Kina da hankali kuwa? Ki san abin da ke faɗa kuwa?
Bala? Bala? Bala?
Hawa'u, wai me haka ne? Ya ba za ki bar in huta ba?
Ka tashi mana, kar mu zo mu makara.
Ina za mu kuma?
Asibiti mana, yau ne fa ranar zuwa na awo.
Kin ga, dace ni nake kai ki. Kullum ke zuwa kike tafiya da kanki sai saboda kawai ba ke so ki bani na huta in yi bacci. To ba wanda ya sai tashe ni sai ƙarfe 10 zan tashi daga bacci. Ba wanda ya sai ya tashe ni daga baccin da nake malam. Haba.
Ba kai kake kai ni ba, amma tun jiya da daddare na maka bayani Bala. Na ce maka kafofina suna ciwo, baya na gabaki ɗaya da mara na ya riƙe. Ba zan iya hawa motan haya ba. Dan Allah ka taimaka ka tashi ka kai ni tun daga yara ma sun shirya sai ka haɗa mu gabaki ɗaya ka fita da mu tare.
Ke haba, ya isa haka. Ke kenan ke kika fi kwa ciki? Tun da kika yi ciki shikenan ba zaman lafiya a cikin gidan nan. Buni buni sai ki ce min ciki kaza, ciki ya miki kabe kabe hana ki abubuwa. To ba inda zani. Ba zani ba, da Allah ki je ki abin da zaki da Allah haba.
Dan Allah Bala ka yi haƙuri.
Wayyo haba, me haka ne? Nan bala'i da yawa yake ne. Ki ɗauka ki tafi, ki hau mota ki tafi, ba inda zani. Ki bar nan bacci na, ki bar nan bacci, ki bar nan bacci. Ha.
Ce ki buɗe amma kin ki ko dije? Shikenan. Tunda haka kika zaɓa ba za ki buɗe ba, kar Allah ya sa ki buɗe. Amma ki sani wallahi dije, lokacin da zan baki mamaki yayi.
Salamu alaikum. Ranki ya daɗe.
Lafiya ƙalau. Kawu, kana ina?
Eh, yanzu nan ma na fito zan tafi asibitin.
To ina son ganin ka a gidana, ka juyo ka zo gidana yanzu ka same.
A'a. Hajiya, me yake faruwa? Kin san yanzu lokacin aiki ne, kuma na makara sai ki ga dakta yana ta faɗa ne.
Ka bar maganar dakta kawai. Ka buga wa Jummai waya ka gaya mata baka jin daɗi ne. Kar ka sake ka shiga cikin asibiti. Kana ji na?
To an gama ranki ya daɗe, an gama, gani nan.
Ka zo nan kanka tsaye. Ina son ganin ka cikin gaggawa.
To an gama. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ha, kawu, shigo.
Barka da asuba.
Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau, ba doguwar gaisuwa za mu yi ba. Kawu, ina ne garin malamin ne yake wanda muke aiken ka gurin sai?
Oh, yana can marabar gabas hajiya.
Za mu iya zuwa a yau mu dawo a yau?
Me zai hana? Amma dai da kin ba da saƙon an je an kai, domin yanzu kamar ke ki je nan gurin bai kamace ki ba.
Kawu ma sun ina cikin matsala. Babu abin da zai dame ni da duk wata wahala da zan sha muddin zan samu biyan buƙata.
To yau lafiya ko na ganki gaba ɗaya a firgice?
Abin da nake zargi shine tabbata. Dakta yana soyayya da wannan yarinyar. Saboda yaro na ne ya kalli tsakiyar ido na ya ce mini aurenta zai yi. To wallahi wannan auren sai dai a yi shi bayan bana raye.
Kai, amma yanzu duk biyayyar da kike wa dakta amma sai da ya ci amanar ki? Kai, bai kyauta ba.
Bashi kawai, lokacin da zai fuskanci shayin ruwa ne yayi. Bari na ɗauko mayafi na mu wuce.
Ya aka yi ne hajiya? Ki bari mu ƙarasa mana. Ya aka yi ne hajiya?
Ina zuwa malam Lankwaso ma. Lankwaso ma.
Ya aka yi ne hajiya?
Ayo Allah. Inna lillahi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Me faru ne hajiya? Lafiya?
Cikina ne. Cikina ne ke ciwo.
To ki bari mu ƙarasa mana hajiya, kin ga nan ba kowa.
Ba zan iya ƙarasa ba bawa Allah. Taimaka min. Kira min mijina.
Me kika sa?
Baban yara. Baban inna lillahi. La ilaha illallah. Wayo Allah babana. Wayo babana wayo. Wayo Allah mamana. Wayo.
Ba daga ba hajiya.
Ka sake kira. Ka sake kira. Sake danna. Wayo. Hasbunallah. La ilaha illallah. Hasbunallah.
Wannan matar ta rantse dai ba zan yi baccin nan ba kenan ko?
Shikenan mu da me zan ji ne? In je kasuwa in wahala da gidana kuma bacci ma ba za a bar yi ba. Sai ki kira mu.
Hajiya, an ma kashe wayar gaba ɗaya.
Kashe ba an kashe. To, ka taimaka min. Taimaka min da Allah.
Hajiya, nan ba wata babbar hanya ba ne. Mutane ba su cika tsayawa sosai ba. Sai dai bari mu nemi taimako.
Taimakon na ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo.
Wai ma me ke damun ki ne? Kin ki gaya min abin da yake samun ki. Gaya min abin da yake damun ki, kin ji ko?
Momi, na fasa auren Alhaji Muktar ne.
Kin fasa aurensa? Kin fasa aurensa, wace irin magana ce wannan ba daɗin ji?
Wallahi Momi, ya ci amana ta, ashe so yake cutar da ni. Baya tsoron Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Gaya min abin da ya faru. Ko wata maganan banza ya miki ne?
Malam, lafiya?
Yalla bai, mace na ɗauko naƙuda ya kama ta.
Naƙuda?
Naƙuda.
To wannan ai bai kamata a bata nan ba, wannan abin a taimaka ne. Wannan ai abin, inna lillahi wa inna.
Ashe wannan mutumin da nake ganin shi kamar mutumin kirki, ashe mutumin banza ne? Bai da kunya? To ya je can, Allah ma ya taimake ki. Ya je can ya je ya karata.
Dan bai da kunya ma har damuna yake da waya.
Waya? Yake kiran ki?
Kin shi ma yana kira.
Kiran ki ma yake yi. To kashe wayar. Kashe. Kake ƙara saurararsa. Kin ji ko?
Wayo Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu sannu Hajiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah.
Sannu, mun kusa asibitin, yanzu za mu je.
Inna lillahi wa inna
ilaihi raji'una. Sannu, kin ji?
Inna lillahi. Wayo. Wayo.
Daure daure daure, kin ga asibitin nan mun kusa. Bari mu hanzarta.
Inna lillahi. Wayo Allah.
Sannu, kin ji?
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Daure daure. Sannu sannu.
Wayo, wayo.
Mata hankali. Je zuwa Allah su ke da. A Alhaji, za ka ɗan yi haƙuri? Ka ɗan jira mu a nan saboda ina kyauta zaton yarinyar na haihuwa za ta yi.
Haihuwa likita?
Eh, in Allah ya yarda.
To Ubangiji Allah ya sauke ta lafiya.
Amin summa amin.
Allah ya raba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah babana.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ci gaba da shafa mata ciki. Sannan kuma bayan minti 10 sai ku ɗan ƙara tafiya kuma ɗan baka.
Wayo Allah. Wayo Allah.
Yanzu za ki yi
Inna lillahi wa inna ilaihi
Sannu, ya haƙuri, ya haƙuri. A'a, ya haƙuri, ya haƙuri.
Maryam, Khalid, me yasa ku tafi gida ba har yanzu?
Wallahi malam, tun ɗazu na gansu a zaune a nan gurin. Gashi har la'asar ta yi ba a zo an ɗauke su ba. Ni ma na rasa menene.
Bari an kira mahaifin nasu.
Gaskiya da dai ya fi.
Kaga shi wannan da yake dobul ne. Ina ganin Allah da yadi huɗu zai wadatar. Eh.
Amma wannan sabon kawowa ne ko?
Eh, abu. Minti ɗaya Allah. Hello principal, ina wuni? An wuni kalau?
Lafiya kalau Alhaji Bala. Har yanzu ba za a ɗauki yaranka daga makaranta ba. Kuma gashi la'asar ta kawo kai. Kuma ka san dokar makarantar mu ba ma san a bar yara ba za a ɗauke su da wuri ba don ka a samu matsala.
Kana nufin har wannan lokacin ba zan ɗauke su ba? Wannan laifin mahaifiyarsu ne. Saboda bisa ka'ida ita ce take turo almajiri zo ɗauke su idan lokacin tashi yayi. Amma a ce har yanzu tana can tana shiri ta dan hauka saboda tsabar ba a san darajar 'ya'ya ba, ba zan ɗauka min 'ya'ya ba yanzu. Amma do Allah ya haƙuri. Bari in kira wayar tata in ya so sai ta zo ta tafi, sai a zo a tafi da su.
Ok, to sai na jika. Sai na jika. Thank you so much.
Afuwa fa do Allah. Matsalar gida ce. Hai. Ai Hawa'u, yau sai na ci mutuncinki gaskiya. Kawai ki bar min yara a makaranta. Kina ta min shirme. Tana can tana yawan ta na banza, ka ga tsiyar ko? Sai ruri wata take bata ɗauka ba.
Mata sai hankali.
Principal, kai kuma ka matsa. Assalamu alaikum principal.
Ina jin ka Bala.
Na yi iyayi na, ina ta zabga mata waya, kaga wayan nan sai ruri take amma bata ɗauka ba. Idan haka ina ganin kawai bari ni kawai in bar yaro a shagon, ni na zo in ɗauke su mai da su gida. In ba haka ba zan samu nutsuwa ba ai. Bari kawai zan zo ni da kaina.
Ok, ba damuwa, ba damuwa. Allah ka lafiya. Allah da.
Afuwa fa Idi, da Allah haƙuri fa, da Allah ya kula da kai. Ni bari in duba, bari in je makaranta, ba nutsuwa ne, yara ba su abin nan ba ai, ba kwanciyar hankali.
Sa ina taya ka murna, ta sauka cikin ƙoshin lafiya.
Ta sauka?
Ta sauka cikin ƙoshin lafiya.
To alhamdulillah. Sister, idan ba za ki damu ba, da Allah ina so mu yi wata 'yar magana da ke.
Ok, ina jin ka.
To amma sister, kin san komai na da buƙatar sirri, ma yi magana a nan?
Ba damuwa, mu je daga baya ko? Ba komai.
Assalamu alaikum. Ya jikin? Alhamdulillah. Allah ya ƙara sauƙi. Ya bi? Allah dai ya raba ki da haihuwan bakin titi.
Wallahi ko ƴar uwata. Ai wannan bawan Allah ba abin da zan ce masa. Sai dai Allah ya saka mishi da alkhairi, ya masa kyakkyawan sakamako.
Gaskiya ne, ba komai. Su ma sun riga sun zo sun biya kuɗin komai da komai. Yanzu haka zuwan likita muke jira. Muna kyautata zaton ma zai sallame ku insha Allah.
To, alhamdulillah, alhamdulillah. Dama malama tun ɗazu nake jira ki shigo.
Lafiya ko?
Wallahi dama wayarki nake so ki bani aro na kira mijina na faɗa mishi na aihu.
Gata. To komai.
Na gode.
Komai.
Ta wacce na bari a cikin mota.
Ai mahaifiyar kwata kwata bata damu da ku ba. A ce mata tun da sa kafa da sassafe ta fice har yanzu shiru kake ji. Bata san ma halin da kuke ciki ba gabaki ɗaya. Zan daga ba. Rika zabga mutum kira da lambobin da mutum bai san su ba. Sai ta gama yawanta. Juya juya ka sha.
Gaskiya Alhaji ba zan iya ba. Saboda ina gudun kar wani abu ya je ya faru.
Sista, kwantar da hankalinki. Ai ba wani abin tsoro ba ne. Eh? Da kin yi mata allurar bacci, tana fara bacci, in ta fara layi tana fara bacci, zan zo in ɗauke ta in ce a bani in tafi da ita gida. Naga kuma ni na kawo ta, ko?
Kai, gaskiya Alhaji is leaks. Ba zan iya ba.
To yanzu abin da za a yi, ni fa ba kyauta ne, ba kyauta za ki min aikin nan ba. Zan baki naira 200,000 cash.
200,000?
200,000.
Ba damuwa Alhaji, zan jarraba in gani.
Yawwa. Ai ni ma ba wani abu na ce zan mata ba. Eh? Ai jinin bikin kawai nake so.
Ba damuwa, zan jarraba insha Allah.
To haba, yanzu kike magana.
Ba matsala. Za a yi.
Kin ga bai ɗaga kiran ba.
Kuma babu wanda zaki kirawo? Wataƙila ko baya kusa da wayan ne.
Sai dai na kira ƙanina. Sai ya faɗa wa babanmu, sai su tafi mu tafi tare.
To kira ki gaya masa.
To, na gode.
Salamu alaikum.
Kabiru, Hawwa'u ce.
A, Antawa, ya gida?
Lafiya galau. Kaga ka je gida ka faɗa wa mamanmu ka ce mata na aihu na sauka lafiya ina asibiti.
Kin haihu? Dan Allah da gaske kin haihu Anta Hawwa'u? Kai, alhamdulillah, masha Allah, alhamdulillah. Kai.
Wallahi Kabiru na aihu. Sai ka biya ta kasuwa ka gaya wa Bala, ka ce masa na aihu, ina ta kiran wayansa bai ɗauka ba.
To yanzu yanzu nan kuwa insha yanzu zan je in sanar musu da yadda Allah. Alhamdulillah, Allah ya raya Anta Hawwa'u, Allah ya raya kai.
To, ka je ka je? Sai ku taho tare da babu. Kin ga an samu ƙani.
To jama'a, ni antina fa ta hayu, zan je in sanar musu a gida. Na haka in baby sai goma za ku gani. Yawwa.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Sannu.
Sister Zulai?
Me jego?
Na'am.
Har kin samu bakin magana.
To, alhamdulillah.
To masha Allah sannu. Faiza.
Na'am, sister.
Da Allah je ki kawo mun file ɗinta na samu na ciki saboda a sallame ta ko?
Ba sai dakta ya dawo ba? Na ga ya fita.
Ta riga ta samu lafiya, mu muke jira saboda kowane lokaci za mu iya samun patient. Kawai zai ki kawo mun a sallame ta tafi.
To ai gani nake jiran mijinta take ya zo ya ɗauke ta.
Kai, Fa'iza kina da matsala. Alhajin da ya kawo ta ya ce zai mai da ita har gida. Kawai ki je ki kawo mun mu samu mu sallame ta.
Na gode fa da waya. Na gode.
Je.
Shi alhajin da ya ce zai zo ya mai da.
Wallahi ya ce idan an sallame ki zai kai ki har gidanku.
Allah sarki, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin. Kawo yaron in ajiye miki shi saboda zan ɗan miki allura ki samu ƙarfi.
To, zan kai.
Ok, to ba damuwa.
A ina ne? A hannu?
Sai ki kwanta zan miki a hannu.
To.
Sorry.
Kar ki sake ki raina mun hankali. Kin san da na sa kafa na fita, ke ma kika fita. Dan haka ya zama tilas ki gaya min.
Shikenan ba ni da ikon da zan fita, ba ni da ikon da zan je duk inda nake so, sai ka sani?
To waye kawo ta kuma waye ya ɗauke ta?
To wannan kuma shine ban sani ba.
Ke karki ne hankali kin ji ko? Yaya za ki sani miki sani ba? Kina aiki a guri. Ke idan ban yi karar asibitin nan ba gaba ɗaya dan kwalu ba nake.
Bawan Allah, lafiya me yake faruwa?
Matata suka batar min a cikin asibitin nan.